Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Kamar yadda kuka sani, mun saba kawo muku shirye-shiryenmu da muke tattaunawa da ɗaukacin al'ummar da suke jihar Kebbi. Yau Allah mai kowa mai komai maƙaddaran al'amura ya ƙaddara mun samu a gayyatar wani babban baƙo kuma tsohon ɗan siyasa wanda ya sha gwagwarmaya, Alhaji Abubakar Haji Gad na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu Local Government.
Uzubillahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Shehu Daraja Haji Gayat, Gwandu Local Government.
Masu kallonmu, a kaɗan daga cikin sunan babban baƙonmu wanda za mu tattauna da shi akan sha'anin da ya shafi a aikin haji da kuma masu zuwa aikin haji karan kansu. Alhaji Abubakar Shehu Dalijan, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Talabishin, kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci.
Alhamdulillah.
Ga ka Haji Gad na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu Local Government. Idan muka ce bari mu fara da alfanu da ya shafi cikin wannan gwamnati ta mai girma Ƙauran Gwandu kamar da Nasir Idris a gwarzon daular Usmaniyya. Kai Haji Gad ne tun a waccan gwamnati ta baya. Kuma har yanzu Allah ya kaddara kai ne Haji Gad ɗin har yanzu ga har gwamnatin nan ta Ƙauran Gwandu.
Sosai.
Idan muka yi duba da waccan gwamnati ta baya da gwamnati ta yanzu, shin ko akwai wani bambanci da kuka samu tsakanin waccan gwamnati da wannan gwamnati yanzu?
Akwai, ba ko guda ba. A haƙiƙanin gaskiya muna wa Allah godiya, muna ƙara wa Allah godiya, muna ƙara wa Allah godiya da ya kawo muna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi State. Abubuwan da suka wakana baya, ai mu ba mu fata su wakana, saboda akwai wahala ga alhazai, akwai matsaloli na baya ya kwabare. Amma sanadiyar shigowa ta yi, matsala ta farko babu kama Mina, alhazanmu ana walakanta su. Amma turar da ya shigo, watan nan biyu da ya na farin ya je Makka da alhazai, sai an ka samu canji. To balo ma bana shekarar gada an ka je aikin haji 2024, duk wanda je aikin haji ya ga abubuwa waɗanda an ka samu na canji zuwa ga wancan gwamnati, zuwa ga wancan aikin haji. Mun yi aikin haji ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, babu irin kuɗin da. Amma yanzu aikin hajji a Kebbi State a ai ba batun wani abu. Gyara an kai kuma an gyara kuma an kawo wanda kai gyara. Shi dai Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu yana iya sakin komi don talakawa su wadata. To shi ko ina bu shi ko cewa uba da ƙaura ya yi ya tura shi ko sai isuwa. To haka alhamdulillahi da Allah kawo mana waɗanga a matsayin shugabanni wanda ya shahi aikin hajji. Kaga na farko, Ƙauran Gwandu tun bai gwamna yake zuwa Makka duk shekara, kuma in ya je wallahi shi ake samu ga ya ɗan takara na ba ko kuɗi ga ba, amma sai cire da ɗari yabba alhaji 5,000 sun kai mai addu'a Allah ya mai gwamna, kuma gashi Allah ya mai gwamna. To yanzu abin da muka so, duk shekara ta yi mu mai addu'a Allah ya mai shugaban ƙasa. Su masu hasada da adawa wallahi su tsaya, lokaci bai ba. Duk wanda ya ce hasada da Ƙauran Gwandu ko ya adawa da shi, wallahi ya biɗi rami na zai kashe kai ne. To haka da kai hasada da Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, gara ka dangana har ya ƙare shekara 8 in ya ƙare su. To sannan kuma kowa ya ƙare ya dawo, kace ka dawo. To duk wanda ko jaki ya dace ya gwamna, shi zai gwamna. Don haka mu abin da muka fata ga wannan gwamnati ya dai ɗauko ya ci gaba, Allah ya kama mai, Allah ya ruha mana asiri yadda talakawa ka so ne bisa ga yanayin ga da alhazai. Wallahi duk wanda ya je Makka yawa Nasiru Idris Ƙauran Gwandu addu'a, ai mai addu'a Arfa, ai mai addu'a Mina, mun zo Ƙaba ai mai addu'a. Shin wanga bawan Allah bisa ga taimako wanda ya kawa talakawa, shi akwai mai wata magana? Ina buna biye duk abin da ga is ya kira an gyara, in ya gana an samu matsala a gyara, kai ba ma matsalar da an ka samu.
Mu a shahidi, mu a Hajji guide, mu ya kira. Sannan akwai board member nashi waɗanda kowane yana cikin kwamiti kwamiti wanda ya sa na kyauta ma alhazai. Jin daɗin alhazan da ka ji ana haɗi, wallahi mu Kebbi sai alhamdulillah. Mun ji daɗi, kuma alhazanmu sun ji daɗi, kuma an yi mana welfare, an taimaka mana, kuma taimakon da an kai mana bisa gare na muka jin daɗi. An taimaka mana, an taimaka ma alhazai.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji bayani wajen Alhaji Abubakar Shehu Dalijan game da irin gudunmuwar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kamar da Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon Daular Usmaniya, ke bawa mahajjata a can Madina da kuma birnin Makka. Idan muka dawo nan gida Najeriya, nan jihar Kebbi, a mahajjatan da suke ta gwagwarmaya a kai kawo faɗi tashi domin su samu su ga cewa sun biya wannan kuɗin sun je aikin haji. A shin a nan Hajj Camp da ke nan cikin birnin Kebbi, akwai wani gudunmuwa da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke ba wa mahajjata tun nan gida kafin a tafi, ko kuma akwai wani ci gaba da aka samu a nan cikin Hajj Camp?
Alhamdulillah, waɗanga abubuwa da kake tambaya, ba abin da mai girma gwamna bai ba suwa ba. Ya ba da tallafi a nan jiha, ya ba alhazai miliyan ɗaya ɗaya, cikon kuɗin alhazai na 2024, kusa alhaji 4,000 da wani abu. Malam, ba a taɓa samun haka ba. Sai dai ka ji wasu jiha na cewa an biya, an ba su, ba a ba su ba, amma mu ƙasa ya ba kowa, kuma alhazai sun ji daɗi, kuma suna nan ga jin daɗi. Sannan yanzu haka ina gaya ma, muna da alhazai wanda ka tuwa daga Zamfara su biya Kebbi, muna da na Sokoto, ni ina da su, su huɗu sun ka zo sun ka ce su zo su biya Kebbi akan suna son da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ni ce ni ko na ba su kujerun ga yan Najeriya na, don haka suna damar su to su biya wurin mu, kuma suna nan suna tahowa guda guda har 'yan Sokoto. Maza mu ai jin daɗi na gare mu, saboda kyautatawa da Dr. Nasiru ka yi da nan gida da Saudiya shi na kasa su jiya, kuma su kuma sun gani. Dan saboda in ka ji an ce a jiya ba a gani, to mu an gani a ƙasa, muna cikin su, muna jiya da suka tsuwa. Mu ko yan Kebbi daɗi suka ji. An baka abinci da mai kyau, an kawo abinci, ga shinkawa da naman kaji, ga kwai, ga komi, ba abin da ba alhazan Kebbi State ba. Amma yan Niger na tsuwa, yan Zamfara na tsuwa, yan Sokoto na tsuwa, yan Kaduna haka nan. Amma munan Kebbi, wallahi wallahi ba wanda ka ji ya tsuwa. An taimaka muna kuma an taimaka musu. Sannan waɗanda abubuwa da Nasiru Idris Kauran bai tsaya wai shi ɗaya ba, mata ne wallahi suna suna yi, ƙanne ne suna suna yi, ba wanda ya yi ruwa ya yi ƙasa a gwiwa game ga taimaka ma talakawa. Saboda shi kaga abokina ƙanin shi Alhaji Shehu Idris Kauran Gwandu, akwai alhazan da sun ka zo wurina suna complain da Allah mata sai ta haihu, ya za a yi samu kuɗi ya turo gida kayan a komo gida. Sai dai ce min dauna, wallahi kai tsaye ya ba da kuɗi an ka ara mai ya je lalura ta muna dawo gida mutumin na biya. To kai in ba mutum ba wanda adda mutunci da kirki da kima, waƙa haka nan ba za su yi ba. Shekaran jiya da Nasiru Idris Kauran Gwandu, ni da kaina ban mota, kuma da yabban mota wanda ya yi mamaki bai da iyaka, ban san sanadiyya ba. To waɗanda kyautatawa da yake mun san alheri na, kuma mun tabbatar da wallahi shugaban ƙasa mu muka target, da yadda Ubangiji Allah shugaban ƙasa muka target. Don mun san akwai yan adawa, wallahi to wallahi ba su iya, wallahi duk wata kumbiya kumbiya ba ta yi, wallahi to a shirya abin da ta nasu isa tsaron Gwandu gije na ya riga ya fara yaɗuwa, iso a ɗaya ta rage, wanda duk ya taho to wanda bai taho wallahi gare ta rage.
To alhamdulillahi, Alhaji Shehu, muna godiya da wannan bayanin naka a taƙaice. A so bari mu yi duba da gwamnatin baya a irin game da mahajjata. In ban manta ba, akwai wasu lokutan da mahajjata ke ƙorafe-ƙorafe cewa akwai madamfara masu irin damfara su da sunan biyan haji makamantan wannan. A matsayin ku na Hajji Guide, na tabbata kuna samun wannan koken. Shin wancan ƙalubalen da aka yi samu wancan gwamnatocin na baya, wannan gwamnati ta Ƙauran Gwandu, shin ko an maganin wannan matsalar ko kuma dai da saura?
To alhamdulillah, wagga matsala da kawo gaskiya an yi fama da ita, amma lokacin da aka fama da ita ba lokacin ƙaura ba. Bakin shigowar Ƙauran Gwandu da Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wallahi wannan abin tun farkon shigowa ta yi abin ya tsaya. Ka san dalilin tsaya ta yi? Shi mutum na mai mutunci, Mutum na mai iya ba kowa hakke ne. Mu dai Hajji Guide akwai kurakurai waɗanda aka yi, amma yanzu babu. Kowa ya gyara, an aji komi, an aji son rai, an aji zalunci, an dawo an bi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga adalcin da ya kai. To dole kai ma kai adalci. In kai adalci an sani, in baka yi ba an sani. Sai inda an kai to wannan abin ga ɗaya na aka yi. Haura riga aka ce mai.
Hauragiya.
Eh, shi na aka yi. Don saboda lokacin nan wallahi ina mai tabbata ma in ka ji wani abu sai hankalin ka tashi. Amma kuma ni Allah ya tsare ni ban cikin wannan matsalolin, ban taɓa yi ba. Amma dai waɗanda sun kai sun bari kuma sun gyara. Saboda ana baka haƙƙinka. Ni yanzu ga ni Gwandu Local Government. Ko da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya shigo, abinda aka ba allowances wallahi malam 10,000. Eh, kusan wata 6 kullum ina shiga Birnin Kebbi. Ina hidimomin alhazai. Wallahi ba ko na Alhaji kai ba ka goro ba na mota. Wanga chairman ɗin ga namu da ya shigo, wanga culture, sai kai ni 25,000. To uwa uba yanzu ya kai ni 100,000 allowances. Malam, ka ga jirga-jirgar da nake ga wata. Kaga ina samun wani naka shan mai in ɗan wani abu. To kaga an samu canji. 15,000 ko 10,000 ba su kai 100,000. Wallahi yanzu aka ban allowances a matsayina na Hajji Guide wanda yake abin ya samu canji bisa gada. Kaga dole in sha mai, in yi har in taimaka ma wani. To dori ko 10,000 aka ba ko 15, ina suka yi? Dole na in na ga wani in murƙushe, in ka ga wangan duk shi na an matsaloli, amma yanzu gwamnati ta taho bisa ga adalci. Kuma chairman ɗina na local government ɗina duk abin da naka so na rubuta na kai mai zai bani. Bai da matsala shi culture. Ni gare ni kuma ga sauran mutanen mu gaskiya alhamdulillah. Ina godiya ga gwamnatin Ƙaura, ina godiya ga Enabo, ina godiya kuma ga chairman ɗina da sauran members ɗinmu na Gwandu Local Government da sun ka kara ma sun ka ƙara taimaka min ga wasu abubuwa na kan aiki na. Kuma alhamdulillah matsalar komi da kowa banda Gwandu Local Government. Sannan abin da ya shafi siyasa shi ko daban. Siyasa ma nan muna yi, kuma muna yin ta don Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Dan sai yanzu gaba sai inda ƙarfin mai ƙari.
A gurguje muna da tambaya guda ɗaya kacal da za mu rufe tabarmar shirin namu tare da Alhaji Abubakar Shehu Dalijan. Alhaji, idan muka yi duba da wata magana da ka yi a baya kaɗan, a cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya baka kyautar mota sukutum. Akwai wasu abubuwa waɗanda na sani a matsayina na ɗan Dalijan. Kaga na san ka, na san waye kai. Na san mutum ne kai mai taimako, mai adalci, wanda duk saƙo da lungu cikin garin Dalijan an san ka da mazaɓar gaba ɗayanta. Shin wannan abin ne ya sa mai girma gwamna ya baka, ko ko karamcin kana na ɓangaren gudunmuwar da kake bayarwa ta Amirul Hajji, ko kuma dai gaba ɗaya abubuwan sun tattaru ne sun alaƙantu ya sa mai girma gwamna ya dubi haka, irin karamcin ka da ɗimbin jama'ar da kake da shi da taimakon da kake yasa ka samu wannan kyauta zuwa ga mai girma gwamna?
Wagga magana da kai haka nan na. Amma dai mai girma gwamna gaskiya bai da labarin irin ƙoƙarin da nake ga siyasa. Amma muna da sanewa ta abin da shi aikin hajji. Can na nisan shi ya sani, ya san kuma irin ƙoƙarin da nake yi. Ta nan na yaka ya taimaka min ga wannan mota. Amma shi abin da nake na siyasa, ina yi ne yana don shi, kuma ban bari. Duk wanda an mazaɓar Dalijan ya san gwargwado abin da ka iyawa zan yi, wanda bai iya zan faɗawa ba zan yi ba. To yanzu ma sanadiyar motar gada an kaban baka sai iyaka wanda ka zo a gidana neman alfarma ba, kuma wallahi sai dai in zan ban da ko sisi in dai akan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu na wallahi zan yi. Saboda ya dai san ga idon duniya. Kowa ya san ya nuna ya sani. Ni ko zan yi duk abin da ya kamata zuwa gare shi da yardar Ubangiji Allah. Abin da ya maka fata in mai shi da bata lahiya, Ubangiji Allah ya bata lahiya. Allah ya mai shi da cikin iyalanta. Shi muka yi musu fata da addu'a kuma Allah ya ƙara kariya. Amma dai mu gwamnati gaba mu da komi da ita, lahiya lau muke da kowa.
To Alhaji Abubakar Shehu, a gurguje tunda muna da sauran lokaci kaɗan, an jima ana ba da shawarwari ga alhazan jiha da kuma na ƙananan hukumomi ga baki ɗaya. Wace a taƙaice shawara kake da ita zuwa ga lokacin mahajjata da suke ƙoƙarin zuwa aikin hajjin bana?
To alhamdulillahi, ni abin da nake ba alhazai shawara, Har yanzu wanda an ka ce ma Alhaji na bai taɓa zuwa Makka ba, to sai ya hankuri, sai ya biyayya, sannan sai ya bi umarnin shugabanni, Hajji guide da board member da duk sauran kwamiti waɗanda za su jagoranci alhazai. Za ka ga ka biyo nan, an ce ma a'a, dawo nan za ka bi. To sai haka kamar an yi challenge ɗinka.
Kamar an takura mara.
Eh, to ba takura na ba, inda an ka ce ka bi shi a hanya.
Shi a daidai.
In ka ce ka kauce ma wannan hanya, za ka samu matsala. Sannan abin da sha zan bai ga alhazai, duk abin da mun ka nuna musu za a yi, shi na za a yi. Wanda an ka ce haka yi, haka yi. Ka ga cewa wanga batu wanga farar fata na balarabe za ka ga ya durƙusa yana ta kuka, sai kai baka to ka durƙusa harami kana ta roƙo Allah kana kuka. Wannan ba shi kai ka ba. Abin da kai ka, ka tsaya ka yi ibada, ka yi addu'a, ka roƙi duniyar ka da lahirar ka. Abin da ya yi ma zama alheri, ka nemi buƙatocinka, Allah ya biya ma. Amma ya ga wani na kuka harami, to ba shi ta abinai, shi sun dalili.
Shi ya san dalilin kukan.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Don haka ni ina ba alhazan mu shawara kuma su hoke mutuncin su da amana. Ka ga abu ka ɗauka, kar ka ga abin da ba daidai ba ka aikata. Duk abin da mutum ka yi, in dai Alhaji na, wallahi ana kallo ne da CCTV.
Gaskiya ne.
In ka je ka yi sata, bana cika. In ka je ka yi abin da ba daidai ba, bana cika. Tunda ka san shi Alhaji, in dai aka ce man Alhaji na, wallahi duk da haka ba shawara sai ya goce.
To fa.
Don haka mu abin da muka fata gare su, su yi biyayya, su yi da'a da ladabi. Don haka muna musu fata kuma Allah ya gwada muna an ta yi hajjin bana lahiya, an dawo lahiya. Sannan shi mai girma gwamna bana zai ƙara taimaka musu bisa ga abin da ya bara. Muna da tabbacin wannan abin da Ubangiji Allah.
To alhamdulillahi, a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Alhaji Abubakar Shehu Dalijan, Hajji Guard na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu Local Government. Muna godiya da wannan ziyarar da ya kawo muna daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya kai mu. A madadin ni Bello A. Dalijan da na gabatar muku tare da abokin aiki na Alhaji Yahaya B. Abubakar. Ma'assalam.